Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina masoya Najeriya, ina masoya jam'iyyar PDP? To, ga saƙo daga bakin ɗan takararmu, Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa.
Haƙiƙa 'yancin 'yan ƙasa ne da su bi hanyar yin zaɓen gama gari don samar da jagoranci na gari ga al'umma. Ta hanyar jefa ƙuri'a ake baiwa mutane wata dama ta musamman da kuma ƙarfin iko domin tafiyar da tattalin arzikinsu da kuma siyasa. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, ta bayar da sanarwar ci gaba da gudanar da aikinta na sabanta rijistar ga masu kada kuri'a. Wannan dama ce da ya kamata ɗaukarwa kanmu don kawo ci gaba mai amfani. Ina ƙarfafa gwiwa ga duk waɗanda suka cancanci zaɓe, musamman matasa, da su fito su yi rijista. Kuna iya yin rijista ta hanyar yanar gizo a shafin INEC. Bayan kun yi rijistar, sai ku buga kwafe, sannan kuma ku gabatar da shi a ofishin hukumar zaɓe na INEC mafi kusa da ku, ko kuma duk wani wurin da aka tanada domin yin rajista a kusa da ku. Za a yin rajista idan har ka je da kanka. Ta hanyar yin rajista don kada ƙuri'a, wato ka ɗauki matakin farko da ke da muhimmanci domin kawo ci gaban Najeriya. Ba za mu taɓa sa Najeriya ta ci gaba a kan turbar da ta dace ba idan ba mu bi turbar da ta dace ba. Wannan shine dalilin da ya sa abin da ya dace a wannan lokacin shine yin rijista da kuma bayar da ikon yin zaɓe. Yi himma, yi rijista domin yin zaɓe kuma da bin turbar da ya dace.
Wannan saƙon sanarwa ne daga National Youth Agenda Kaduna State Chapter, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Ashir, State Chairman.